Alhamdulillah, alhamdulillah. Muna ƙara godewa Allah da ya ba mu aron rayuwa da numfashi, ya dawo da mu a daidai wannan zawiya mai albarka, zawiyar Tijaniya da take cikin wannan jami'a mai albarka, Jami'atul Islamiyya bin Niger, a daidai wannan yammaci na Laraba 12 ga watan Ramadana, wanda ya daidai da 12 ga watan March 1446 2025. Cikin karatun wannan littafi mai albarka na Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam na babban malami masoyin annabi hadimin manzon Allah Alƙadi Iyad bin Musa, inda har wa yau muna cikin ismin farko, babi na uku, inda yau za mu tashi fasali na nawa?
Fasali na huɗu.
Fasali na huɗu. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الفصل الرابع.
Fasali na huɗu a cikin wannan babi.
في إبطال حجة من قال إنها نوم.
Wato cikin juyar da hujjar ko hujjojin waɗanda suka ce Isra'in annabi an yi shi ne a cikin bacci. To za a juyar da hujjojinsu. Kace kuma za ka iya cewa za a ɓata ɗin, amma juyewa shi ne yafi.
احتجوا بقوله تعالى.
To su waɗanda suka tafi akan cewa Isra'in annabi a mafarki ne, to sun kafa hujja da faɗin Ubangiji Maɗaukakin Sarki.
وما جعلنا الرؤيا التي أريناك.
To da wannan ayar suka kafa hujja. Wa ma ja'alna ru'yal lati arainaka. To da ita suka kafa hujja cewa ba mu sanya wannan ru'uyar da muka nuna maka ba, shine wannan mafarkin da muka nuna maka ba, sai face dan a jarabci mutane da ita. To sai suka kafa hujja cewa to nan ru'uya ɗin nan da Allah ya faɗi, ai yana magana ne a cikin Isra'in da Allah ya yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa suka hukunta cewa ko suka kafa hujja da cewa lallai a mafarki ne. To shine abin da suka kafa hujja da shi na farko kenan.
فسماها رؤيا.
To a nan Allah ya ambace ta da ru'yan, mafarki.
قلنا قوله تعالى.
Sai muka ce a cikin faɗin Ubangiji inda Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗi.
سبحان الذي أسرى بعبده.
Subhanallazi asra bi abdihi, tsarki ya tabbata da Ubangijin da ya tafiya da bawansa cikin dare.
يرده.
To wannan aya tana juyar da hujjar can tasu da suka kafa ta cewa wa ma ja'alna ru'yal lati arainaka ɗin can. To wannan aya subhanallazi asra tana yin raddi zuwa waccan hujjar tasu da suka kafa.
لأنه لا يقال في النوم أسرى.
Domin ba a faɗi a cikin sha'anin bacci a ce asra. Asra tafiyar dare. Tafiya ce kuma in kaji an ce asra a larabci abu ne a fili zahiri waƙi'i da ya afku da daddare ko tafiya ta afku da daddare zahiri. To a bacci ba a taɓa cewa asra. Ba a taɓa samu a zancen Larabawa ba an faɗi asra.
وقوله.
Da faɗin Ubangiji Maɗaukakin Sarki. To wannan yana yin raddi a cikin faɗin kafa hujjar tasu, faɗin Ubangiji Maɗaukakin Sarki a cikin ayar dai.
فتنة للناس.
Cewa ba mu sanya mafarkin da kai ba sai face don mu jarab mafarkin da muka nuna maka wanda kai sai face don mu jarabci mutane, mu yi wa mutane jarrabawa, imtihani a ciki.
يؤيد أنها رؤيا عين وإسراء بشخص.
To wannan ya ce malam da ya ce yana ƙarfafa cewa annaha ru'yatu aini, wannan yana ƙarfafa cewa mafarkin nan ko kuma ganin nan gani ne na idanu ƙuru-ƙuru.
إذ ليس في الحلم فتنة ولا يكذب به أحد.
Wa isra'un bi shakhsin, kuma isra'i ne da aka yi da jiki, da mutum aka yi wannan isra'i. Iz laysa fil hulmi fitnatu, ta yadda zaka fahimta a mafarki babu wata fitina, babu wata jaraba.
ولا يكذب به أحد.
Sannan duk abin da ka bayar da labari cewa ya afku a mafarki, wa za ka fitintun da shi, kuma wa za ka gaya ya ƙaryata ka? Mafarki ne, abu ne da za ka iya yi, zan iya yi, kuma kowa ma zai iya yi, kuma ba wanda yake inkari. To faɗin cewa Allah fitnatan linnas ɗin nan, to shine yake kafa hujja da cewa ai lallai ma Isra'il da aka yi da jikin annabi aka yi, da annabi aka tafi. Saboda duk abin da ya kasance mafarki ne, to ta yaya za a jarabci mutane da shi? Ta yaya za a gaya wa mutane su ɗimauce? Ta yaya za a gaya wa wasu masu fita daga musulunci? Ta yaya za a gaya wa mutane su ƙaryata? Kowa ya yarda mafarki, kuma kowa yana yin mafarki.
لأن كل أحد يرى مثل ذلك في منامه.
To malam ya ce domin kowa, kowane ɗaya yana iya ganin hakan a cikin mafarkinsa, yana iya yin mafarkin abubuwa na ban mamaki, abubuwan da la yuqal, abubuwan da ba za su taɓa yiwuwa ba, hankali ba zai taɓa kawowa ba. Kowa yana iya gani a cikin mafarkinsa. Kuma in ka zo ka ba da labari ƙarshe, kana gamawa ka ce mafarki ne, da kuma wanda zai wata magana ya san ai kasarabu tamkar kawalwal ne ce, wata hirar iska ce kawai, an gama. To kowa yana iya ganin mafarki a to don haka a mafarki babu fitina, a mafarki babu jaraba. To wannan yana tabbatar cewa wa ma ja'alna ru'yal lati arainaka ɗin nan to illa fitnatan linnas ɗin nan, to fitnatan linnas nan ma tana ƙara tabbatar wannan ayar da su suka kafa hujja akan ita ce ta sa annabi, ta tabbatar da cewa annabi da ruhi ya Isra'i. To a wajen wa'annan malaman suka ce to tana raddi ne akan kansu wannan ayar, saboda a mafarki babu fitina. Kuma Allah ya ce illa fitnatan linnasi.
نعم. على أن المفسرين قد اختلفوا في هذه الآية.
Duk da cewa malaman tafsiri an samu sun sassaɓa a cikin fassarar wannan ayar da ma'anar wannan ayar.
فذهب بعضهم إلى أنها نزلت في قضية الحديبية.
To wasu sashin ba'arin malamai suka ce wannan ayar ma ta sauka ne a cikin wato ƙadiyar wato Hudaybiya da aka yi.
وما وقع في نفوس الناس من ذلك.
Da abin da ya afku a cikin zukatan mutane na daga wannan. To kaga a nan A nan suka ce dalilin da ya sa wannan a wannan dalilin a su shugaba sallallahu alaihi wasallam ya shirya zai aikin hajji ba.
وقيل غير هذا.
To da ya je sai suka ƙoƙari suka hana. A nan ne suka yi sulhun Hudaybiya din, aka yi alƙawari da yarjejeniya mu bari sai wata shekara a yi. To kafin nan ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah can ya faɗa mana cikin suratul Hujurat ne, la tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah wa ami. Ya farkon ayat take? Laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq. To wa ma ja'alna ru'ya allati araynaka. Ka gane? To yaya ru'ya take? La tadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah wa amina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la tafahun. To suka ce wannan ayat, to wa ma ja'alna ru'ya allati araynaka ɗin nan ta sauka ne ba ma a kadiyan ma cewa annabi ya yi Isra'i ba ne, ba ma a haka ba ne gaba ɗaya ma, ballanta ku kafa hujja da ita ku ce annabi wai da ruhi ya tafi. Ta sauka ne a ƙadiyar Hudaybiya, mafarkin da Allah ya nuna wa manzon Allah cewa zai je zai buɗe Maka, Maka za ta dawo hannunsa, Maka za ta dawo ƙarƙashin komai nasa. To wannan mafarkin ake nufi.
نعم. وقيل غير هذا.
Wasu malaman suka ce to yana iya ɗaukan wata ma'ana ba wannan ba, wani wannan.
وأما قولهم
Amma faɗin su
إنه قد سماها في الحديث مناما.
Wai A cikin hadisi an ambaci cewa a cikin hadisi bainama ana na'imun, a wani hadisin fastaiqastu wa ana na'imun, da sauran irin wannan ruwayan an ambata a cikin bacci, a cikin hadisi yana mai bacci.
وقوله في حديث آخر.
A cikin da faɗin kuma da faɗin mai ruwaya a cikin wani hadisi daban.
بين النائم واليقظة.
A tsakanin mai bacci da kuma farke.
وقوله أيضا.
Da kuma faɗin sa mai ruwaya a cikin wani hadisi daban.
وهو نائم.
Alhalin yana bacci.
وقوله.
Da faɗinsa.
ثم استيقظت.
Sannan na tashi.
فلا حجة فيه.
To duka wannan babu wani hujja a ciki da za ka kafa hujja da ita akan cewa Isra'in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a bacci aka yi. Babu hujja a ciki kwata kwata.
إذ قد يحتمل أن أول وصول الملك إليه كان وهو نائم.
Eh, to ta yadda duk da aka faɗi wannan ruwaya baina ana na'imun fastai qastu wa huwa na'imun fil masjidil haram, yadda aka kawo wannan ruwaya, malam ya ce yana iya ɗauka cewa farkon zuwan mala'ika Jibril ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya same shi ne wa huwa na'im, yana kwance yana hutawa. To wasu malaman suka tafi abin da ake nufi kenan baina ana na'imun fastai qastu wa huwa na'imun fil masjidil haram. To abin da ake nufi lokacin da mala'ika ya same shi, to ya same shi ne yana bacci.
أو أول حمله والإسراء به وهو نائم.
Ko kuma lokacin da mala'ika, wasu malaman suka ce to kuma abin da nan hadisan nan gabaki ɗaya suke kira, ko kuma lokacin da mala'ika ya zo ya ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam farkon ɗaukansa zuwa Isra'il, ya ɗauki manzon Allah a halin yana rintsawa, idanuwansa suna rintsawa ne.
وليس في الحديث أنه كان نائما في القصة كلها.
Gabaki ɗaya a cikin hadisan gabaki ɗaya babu wani ruwaya da ta zo da cewa manzon Allah yana bacci mai baki ɗaya.
إلا ما يدل عليه قوله.
Sai abin da faɗinsa yake shiryarwa zuwa gare shi.
ثم استيقظت وأنا في المسجد الحرام.
Sannan na farka alhalin ina cikin masallaci mai alfarma.
فلعل قوله استيقظت.
Eh, malam ya ce la'alla faɗinsa istaiqastu ɗin nan sai na farka.
بمعنى.
Abin da yake nufi.
أصبحت.
Eh, to istaiqastu ma'ana asbahatu. Na wayi gari.
أو استيقظ من نوم آخر بعد وصوله بيته.
Ko kuma abin da ake nufi wato tashinsa daga bacci bayan an yi isra'in baki ɗaya ya isa gida, bayan an yi isra'i ya dawo gida, ai ya koma bacci. To wannan tashin da ya yi daga bacci, to shi ake ma'ana ake magana baina ana na'imun fastai qastu ɗin nan. Bayan an yi isra'in an dawo, wannan tashin da ya shi ake nufi.
ويدل عليه أن مسراه لم يكن طول ليله.
To wannan ne kuma yake shiryawa da cewa Isra'in da tafiyar da aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba tana hukunta cewa ba gabaki ɗaya darensa aka yi. An yi ne a wani ba'arin dare ko manzon Allah ya dawo ci gaba da hutawarsa a gida har asuba ta yi.
وإنما كان في بعضه.
Eh, bari dai abin ya kasanta a cikin sashin wato daren.
وقد يكون قوله.
Haƙiƙa faɗinsa yana iya kai yana kasantuwa.
استيقظت وأنا في المسجد الحرام.
Istaiqastu na farka wa ana fil masjidil harami alhalin ina cikin masallaci mai alfarma.
لما كان غمره من عجائب.
Na daga wato abin da ya kasanta gare shi wanda gamarahu ya lulluɓe shi min ajaibi na daga abubuwan al'ajabi da mamakai.
ما طالع من ملكوت السماوات والأرض. ما طالع من ملكوت السماوات والأرض.
Na daga abin da ya tsinkaya na daga wato malakutun Ubangiji. Abubuwan da ya tsinkaya na daga wato hadara malakutiyya ta Ubangiji da kasammai. To wannan abubuwan da ya tsinkaya su ake magana.
وخامر باطنه من مشاهدة الملأ الأعلى.
Kuma da cuɗanyar baɗininsa, haƙiƙan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min mushahadati mala'il a'la, da mushahadar wato abubuwan da suke abubuwa waɗanda suke maɗaukaka.
وما رأى من آيات ربه الكبرى.
Da kuma abin da Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mai na mu'ujizozi, na ayoyi waɗanda suke masu girma.
فلم يستفق ويرجع إلى حال البشرية إلا وهو بالمسجد الحرام.
To waɗannan abubuwan da aka yi, da ya mushahada, ya ittila'i na daga malakutun Ubangiji, na daga ajaibu, na daga abubuwan mamakai da abubuwa da ya ittila'i, to su ne bai farka daga barinsu ba, da aka cuɗanya da baɗininsa, su ne bai farka daga barinsu ba sai da aka ne aka dawo ila masjidil haram.
فوجه ثالث.
Eh, fuska ta uku kuma.
أن يكون نومه واستيقاظه.
Cewa baccinsa da ya kasanta da kuma tashinsa.
حقيقة على مقتضى لفظه.
Eh, yana nuni ne a haƙiƙarsa a cikin kawai zahirin zance ne.
ولكنه أسري بجسده وقلبه حاضر.
Sai dai cewa yadda lamarin ya kasance, shugaba sallallahu alaihi wasallam an yi isra'i da shi bi jasadihi, da jikinsa, wa qalbihi, da zuciyarsa, hadirin, suna mai watsake, suna mai masu tabbatuwa da bayyana.
فرؤيا الأنبياء حق.
Ita kuma kaga dukkanin yadda annabawa suka yi gaskiya ce, dukkanin mafarkin annabawa gaskiya ne.
تنام أعينهم ولا تنام قلوبهم.
To zukatansu suna bacci, idanuwansu suna bacci, amma zukatansu ba sa bacci.
وقد مال بعض أصحاب الإشارات إلى نحو من هذا.
Haƙiƙa sashin ma'abota sufaye sanin Allah wato sun yi nuni, sun karkata zuwa katarnin wannan zancen.
قال تغميض عينيه.
Cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam da aka ce ya rintsa idanuwansa.
لئلا يشغله شيء من المحسوسات.
Sabida kan wani abu ya shagaltar da shi na daga ababen riska da gani, wani abu ya shagaltar da shi daga barin ganin Ubangiji.
عن الله تعالى.
To shi yasa ya rintse idansa aka yi wannan tafiyar da shi.
نعم.
Sai yasa a wasu ɗariƙun sufayen, in za su yi zikirorinsu, sharaɗin zikirorinsu sai an rintsa ido.
ولا يسوء
Sabida ko kai yanzu kana so kai abubuwa sosai, kai hudumi sosai, in ka ɗan rintsa idonka kana ka shiga cikin abin da kake, za ga hankalinka ya fi taruwa waje ɗaya, sannan ka fi halarto abin da kake. To a wasu ɗariƙun sufayen suka ce sharaɗi in za a yi zikirorinsu, to tagmidul ayn, rufe idanuwa, Allah Allah Allah. Amma Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya ce kowa in zai ambaci Allah ya ambaci idanuwansa a watsake.
نعم. ولا يصح هذا أن يكون في وقت صلاته بالأنبياء.
To wannan tagmidul ainin da aka faɗa shuga yayin tafiya da shi ɗin nan ya rintsa idanuwansa, to malamai suka ce wala yasuha haza, wannan baya ingantuwa an ya kuna fi waqti salati bil anbiya'i, a yayin da lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallaci annabawa a Baitul Maqdis ko sallar da yawa mala'iku a sama ta bakwai. To wannan rufe idanuwan baya kasantuwa a wannan lokacin sallar. Lokacin da aka zo aka yi sallah, idansa biyu a watsaye yake, zahiri da baɗini.
ولعله كانت له في هذا الإسراء حالات.
To malam ya ce, malaman nan suka ce la'allallaha wannan isra'in da aka yi zai iya kasancewa a wasu halaye guda biyu aka yi. Eh, to wannan kuma duk da ake magana, ko mu yanzu ɗin nan, su kaga annabawa ma Allah ya musu tambari ne, idanuwansu kawai rufuwa suke duka annabawa, amma zuciyarsu ba a farke suke. To kai kanka wani lokacin za ka ga gashi kana kallon abu, gashi kake kallo, amma ba shi kake kallo ba, zuciyarka ne wani waje take kallo. To kallon ido ba shi ne yake bayyanar da haƙiƙar kallo ba, kallon zuciya. Wani zubin za ka ga abu gaskiya ne shi kuma wannan a wannan majalin, Gaskiya ne, ka tabbatar gaskiya ne, amma zuciyar ba ta ga gaskiya ba ne, kuma idan ya tabbatar gaskiya ne ba za ta ansa ba. Shi ne irin ganin da duk suwa Abu Jahil suka yi. Idanuwan sun tabbatar wallahi mai gaskiya ne, suka ce inna la nukazzibuka walakin nukazzibu ma ji'ta bi. Mu ba mu kasance muna sarrafanta ka ba, kai din wallahi mun yadda amini ne, amintacce ne, mai gaskiya ne, mai amana ne, ko baka taɓa mana sarrafa ba da ɗai, baka taɓa faɗin ba daidai ba. Abin da muke sarrafantawa muke ba mu yadda da shi ba, abin da ka zo da shi daga Allah. Kaga wannan menene? A zahiri idanuwansu sun gano musu abin da gaskiya, amma zukatansu fa ta ƙi amsa. To haka abubuwa sukan kasancewa. To an yi Isra'i da manzo Allah, suka ce to wannan ma'anar da ake nan da an yi maka magana wa'ancan ruwayoyin ne, fastai qastu wa ana na'imun wa ana na'imun fil masjidil harami baina ana na'imun, duk wannan ruwaya ake fassara maka su. To aka ce za su iya ɗaukar yayin da aka ɗauke shi ne idanuwansa suna kulle, amma da aka je Baitul Maqdis idanuwan suka buɗe wa annabawan sallah. Da aka ƙara tafiya wato sama ta ɗaya, ta biyu, ta duka idanuwansu a buɗe yake. Ai ruwayoyin baya za su bayyana maka wa mamma aka ƙala Muhammadu wa an haka dai duka da aka bayyana rayu cewa duka a farke aka yi, ba abin nan aka yi.
ووجه رابع.
To wannan fuska ta uku kenan. To fuska ta huɗu.
وهو أن يعبر بالنوم هاهنا.
To abin da yake yi mana nuni a nan bin naumi hahuna, nuni bin naumi bacci hahuna a nan wajen.
عن هيئة النائم من الانضجاع.
Kawai abin da baccin duk wannan ruwayoyin da suke abin da suke bayyana mana baina ana na'imun wa ana na'imun fil masjidil harami fastaiqastu, yana yi mana bayani ne hay'atin na'imi min al-irtija'i. Kawai yana gaya maka yanayi da hay'an mai bacci ake bayyana maka, ba wai baccin ba. An zo an same shi alhalin yana kwance cikin hay'a irin hay'ar da mai bacci yake kwanciya, ba wai baccin yake ba. Abin da wannan ruwayoyin guda huɗu ko uku suke nuna mana kenan.
ويقويه قوله في رواية عبد بن حميد.
To wannan yana wato ƙarfafa wannan zance a ruwayar da Abdu bin Humaydin yayi.
عن همام.
Daga Hammam.
بين أنا نائم.
A tsakanin ina bacci.
وربما قال.
Eh, aka ce zai iya yiwuwa abin da ya ce
مضطجع.
ina kashingiɗe ko ina kwance.
وفي رواية هدبة.
Eh, a cikin ruwayar Hudbata.
عنه صلى الله عليه وسلم.
Daga shugaban tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi.
بين أنا نائم في الحطيم.
Eh, a yayin da a tsakanin ina bacci a wani waje da ake ce mai Haɗim.
نعم. وربما قال في الحجر.
Eh, aka ce kuma za ta iya yiwuwa abin da ruwayar ta zo da shi baina ana na'imun fil hijri, baina ana na'imun fil hijri.
نعم.
A tsakanin cewa ina bacci a cikin wato a cikin hijir.
نعم. مضطجع.
Ina mai kashingiɗa.
وقوله في الرواية الأخرى.
Da faɗinsa a cikin wata ruwaya daban.
بين النائم واليقظان.
A tsakanin mai bacci da farke.
فيكون سمى هيئته بالنوم.
Kawai sai malam ya ce zai iya kasancewa kawai an ambaci wannan baccin da ya ce baina ana na'imin wale kazani, ai an ambace shi ne a cikin hai'a ta mai bacci.
لما كانت هيئة النائم غالبا.
Lamma kanat hay'atan na'im galiban, domin wannan ta kasance wannan kashin gidar hai'a ce ko kuma wani yanayi ne na mai bacci a kusan mafi rinjayen lokaci.
وذهب بعضهم إلى أن هذه الزيادات من النوم.
Sashin malamai, sashin wasu ba'arin malamai sun tafi akan cewa anna hadhihi ziyadat, cewa wannan ƙari dukkanin ƙare-ƙare da aka samu
من النوم وذكر شق البطن.
Na daga bacci da ambatan tsaga ƙirji.
وزن وزن و ودنو الرب.
Wa dunuwin rabbi.
نعم.
Da kuma kusantowar Ubangiji.
الواقعة في هذا الحديث.
Wanda suka afku a cikin wannan hadisi.
إنما هي من رواية شريك.
Kawai ta zo ne a cikin ruwayar Sharik.
عن أنس.
Daga Sayyidina Anas bin Malikin.
فهي منكرة من روايته.
To wannan ruwayan malamai sun yi inkarin ta.
إذ شق البطن في الأحاديث الصحيحة.
Yayin da shi wannan tsaga ƙirji abin da ya zo a cikin hadisi wanda yake ingantattu.
إنما كان في صغره صلى الله عليه وسلم.
Bari dai ya kasance alhali shugaba yana mai ƙanƙanin shekaru.
وقبل النبوة.
Kuma kafin annabta.
ولأنه قال في الحديث.
Suka ce to wataƙila saboda haka ne aka faɗi a cikin hadisi.
قبل أن يبعث.
Kafin a aiko shi, kafin a aiko shi.
والإسراء بإجماع كان بعد المبعث.
To shi kuma Isra'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bisa ijma'in malamai ya afku ne
بعد المبعث.
Bayan an aiko shugaba sallallahu alaihi wasallam.
فهذا كله يوهن ما وقع في رواية أنس.
Wannan to shine wato abin da yake raunatar, yake raunana abin da ya afku a ruwayar Anas bin Malik, Allah ya kara masa yadda.
آمين. نعم. مع أن أناسا قد بين من غير طريق.
Ma anna Anasan, tare da cewa sayyidina Anasu kad bayyana min gairi ɗariƙin, ya bayyana ta wata hanya daban ba wannan ba.
نعم. أنه إنما رواه عن غيره.
Cewa wannan riwayar duk da aka samu daga Shariku daga Anasu, to Anas bai ji daga Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, ya rawaita ne daga waninsa.
نعم. وأنه لم يسمعه من النبي صلى الله عليه وسلم.
Kuma hakika Anas bai ji wannan riwaya ba daga shugaba tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi.
فقال مرة.
Aka ce wani yayi.
نعم. عن مالك بن صعصعة.
To ya ji hadisin da Maliku bin Sa'sa'ata.
وفي كتاب مسلم.
A cikin Sahihu Muslim kuma yadda ya zo.
لعله عن مالك بن صعصعة على الشك.
To aka ce la'alla watakila abin da ya ji daga Malik bin Sa'sa'a ta ala shakki, to shi Malik bin Sa'sa'a yana shine a cikin kokonto.
نعم. وقال مرة.
Aka ce Wani yayin.
نعم. كان أبو ذر يحدث.
Zaka ji shi Malikun yana cewa wani lokacin ya ji daga Maliku bin Sa'sa'a, wani lokacin sai ka ji ya ce kuma na ji kana Abu Zarrin yuhaddisu, Abu Zarrin yana zantar da wannan hadisin, duk mun ji su a hadisan baya.
وأما قول عائشة رضي الله عنها.
Amma faɗin sayyidatuna Ummul mu'minina Aisha, Allah ya ƙara yadda.
نعم. ما فقدت جسده.
Cewa bata taɓa rasantar jikin shugaban tsira da amincin Allah ba da ɗai.
نعم. فعائشة لم تحدث به عن مشاهدة.
To Nana Aisha ita kanta da ta faɗi wannan tana ƙoƙari ta kore ko tana tabbatar da kore cewa Isra'in annabi an yi shi ne da jiki kuma a farke, da ta ce ma faƙar jadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To ita ma wannan abin da ta faɗi lam tuhaddis bihi an mushahadatan, bata ba da labari a bisa tana da yaƙini ta gani ƙuru-ƙuru ba a gabanta akai, bata ba da labari ba.
لأنها لم تكن حينئذ زوجه.
To a yayin a lokacin da ta faɗi wannan hadisin bata kasance mai ɗakin manzon Allah ba.
صلى الله عليه وسلم.
Bata kasance ba.
ولا في سن من يضبط.
To sannan kuma wala fi sinnin, to a wannan lokacin ma ba a kiyaye cewa an haife ta ma a wannan lokacin ba, wanda ya kiyaye shekarun ma wannan lokacin an haife ta.
ولعلها لم تكن ولدت بعد على
To aka ce kaga wataƙila ma lam takun wulidat ba'du, ba ma haife ta ba ma lokacin da ta faɗi wannan hadisi.
على الخلاف.
A bisa amma fa a bisa saɓanin ruwaya ta shekarar da aka yi Isra'i, matakana yaushe Isra'in ya kasance.
نعم.
To in aka koma yaushe Isra'i ya kasance, a bisa wannan saɓanin in za a kafa hujja da shi, za a kore wannan hadisin na Sayyidatina Aisha. To da akwai ruwaya da aka zo lokacin da aka yi Isra'i ma ba a haife ta ba. Mun faɗa cewa lokacin da aka haifi Nana Aisha Lokacin da aka yi hijira na Aisha tana shekara 8. Tana shekara 8 lokacin da aka yi hijira, kuma manzo Allah bai tare da ita ba sai da aka yi hijira. To ruwaya ta farko aka ce an yi Isra'i, an yi Isra'i kamar yadda Ibn Shihabin da wani suka tafi cewa an yi Isra'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara ta ɗaya, shekara ɗaya bayan aiko shi shekara ɗaya da rabi, bayan aiko shi shekara ɗaya da rabi. To nan an haifi na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, a lokacin da aka yi hijira tana da shekara 9, tana da shekara 8. To nan kuma ruwaya ta ce an yi Isra'i, wannan ta farko an yi Isra'i da manzon Allah bayan aiko shi da shekara ɗaya da rabi. Kaga a lokacin bata kasance an haife ta ba. Dai za mu ji bayanin duk da kaza.
فإن الإسراء كان في أول الإسلام على قول الزهري.
To kaga Imamu Zuhuri a bisa ƙarƙashin faɗinsa da shi da waninsa ya ce shi Isra'i ya kasance mai a farkon musulunci ne.
ومن وافقه بعد المبعث بعام ونصف.
Mai Zuhuri ya ce?
ومن وافقه بعد المبعث بعام ونصف.
Da wanda wato ya dace da shi suka yi muwafaka cewa Isra'i abin da ya afku ya afku bayan shekara ɗaya da aiko manzon Allah da rabi, shekara ɗaya da rabi kenan.
فكانت عائشة في الهجرة بنت نحو 8 أعوام.
To a lokacin Nana Aisha kuma ta kasance lokacin da aka yi hijira tana yar shekara wato 8.
وقد قيل كان الإسراء لخمس قبل الهجرة.
Hakika an ce To Isra'in ya kasance li khamsin da shekara 5 ne qabla hijrat, kafin hijira. An yi Isra'i shekara 5 kafin hijira.
وقيل
A wata ruwaya aka ce
قبل الهجرة بعام.
Kafin shekara ɗaya da hijira aka yi Isra'i.
والأشبه
Amma abin da ya fi bayyana
أنه لخمس.
Shine an yi Isra'i kafin hijira da shekara 5. Shine abin da ya fi bayyana ya fi tabbatuwa.
والحجة لذلك
Hujjar hakan
تطول.
Tana tsawaita.
ليست من غرضنا.
Ba ta cikin wal hujjatu lidhalika, wai hujja a ce mu zo mu ta baka hujja akan wannan ta dulu har mu tsawaita, to laysa min garadina, baya cikin abin da yake cikin nufin mu, abin da muka nufa mu yi shi ba shine muke so mu yi maka ba.
فإذا لم تشاهد ذلك
To idan dai Nana Aisha Allah ya ƙara mata yadda bata tabbatar bata ga wannan yadda aka yi Isra'in ba lokacin,
دل أنها حدثت بذلك عن غيرها.
Cewa lallai zai shiryar da mu, zai kafa mana dalili da hujja akan cewa Isra'in ita ma labari aka bata, dan haka bata tabbata ba a gabanta aka yi ba.
فلم يرجح خبرها على خبر غيرها.
To kaga a nan ba za mu juyan mu rinjayar da zancenta ba akan zancen waninta. Ga zancen wanda aka yi a gabansa, ga zancen wanda kuma labari aka bashi. Shin wanne ne yanzu abun ansa? Wanda aka tabbatar an yi a gaban su ne abun rinjayarwa a batun wanda ba a yi a gaban su, musamman aka samu batun sun saba. Inda batun sun yi sai a anshi duka. To amma aka samu ɗaya ya saba ɗaya, to kuma ana so a tabbatar da ɗaya, to waɗanda aka yi a gaban su lallai su ne abun rinjayarwa.
وأيضا فليس حديث عائشة رضي الله عنها بالثابت.
Kuma dai shi wannan hadisin ma fuqittu jasad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ɗin nan laysa bi sabitin, hadisin ma ba tabbatacce ba ne, akwai maganganu akan hadisin.
والأحاديث الأخرى أثبتوا.
To kuma hadisan da suka zo akan tabbatar da Isra'in annabi da jiki, da suka zo da tabbatar da Isra'in annabi a farke da jikinsa, to su suka fi tabbatuwa.
لسنا نعني حديث أم هانئ.
To wannan ba muna nufin wannan hadisin na Umma Hani'in din da muka faɗi ba, da ta ba da labarin cewa manzo Allah ya kasance a gidanta, ya zo yi sallar isha a gidanta, kuma da asuba shi ya tashe su, kuma ya bata labarin ya je masallacin Qudus. Ba ana nufin wannan hadisin ba, ba shi ake maka ishara a nan ba.
وما ذكرت فيه خديجة.
Da abin da muka faɗa a cikin hadisin Khadija, hadisin ƙarshen wancan babun, hatta tahawalat ko makamancin haka.
وأيضا فقد روي في حديث عائشة.
Haƙiƙa an rawaita a cikin hadisin Nana Aisha.
ما فقدت ولم يدخل بها النبي صلى الله عليه وسلم إلا بالمدينة.
To cewa da ta faɗi ma faqattu, wannan yana abin da ake raddarta wannan ruwayar, walam yadkhulun nabi sallallahu alaihi wasallam biha illa bil Madina, annabi bai tare da Nana Aisha ba sai a garin Madina. To kuma ta ce ma faqattu, ba rashi jikin manzon Allah ba. Kaga a lokacin ba ta kasance ma matarsa ba.
وكل هذا يوهنه.
To dukkanin wannan hujjojin suna wato raunata hadisin Nana Aisha.
بل الذي يدل عليه صحيح قولها.
Bari dai abin da wato mafi ingancin zance yake shiryawa zuwa gare shi.
نعم، أنه بجسده لإنكارها.
Annahu cewa Isra'il nan na shugaba bi jasadihi, da jasadinsa yayi, da jikinsa yayi, li inkariha, saboda inkarin na Aisha. Ita kanta ta tabbata cewa da jiki aka yi, saboda haka take inkari.
أن تكون رؤياه لربه رؤيا عين.
Saboda me zai yi inkari? Kasantuwar ru'uya wa da rabbi, ganinsa da ubangijinsa, ru'uya ainin, gani ne na idanu ƙuruƙuru. Gani ƙuruƙuru kuma baya yiwuwa sai da jiki. To wannan dalilin yasa take inkari.
ولو كانت عندها مناما لم تنكر.
To inda a bacci ne, ita kanta Nana Aisha da ba ta inkari ba. A cikin wannan hadisin ita ma a yawanci da hadisan ba in ka duba kai nazari a cikin su suna inkari ne, amma a ciki kuma hadisin yake bayyanar da cewa lallai da jikin akai. Nan hadisin tana inkarin an yi annabi manzon Allah sallallahu alaihi, tana tabbatar da cewa manzon Allah ya Isra'i da jiki, amma a cikin hadisin kuma tana tabbatar da cewa da jikin akai. A cikin nafsin riwaya tana tabbatar da jikin akai.
فإن قيل.
To aka ce to shine walau kanat indaha manaman, idan da ta tabbatar cewa a mafarki aka yi da bacci, a bacci ne, ai ba za ta yi inkari ba, lam tunkiru, ba ta yi inkari ba. To ta tabbatar cewa lallai da jiki aka yi, shi yasa take inkari. Amma ina ta tabbatar da cewa a mafarki ake, a wannan zancen ai bashi za ba ta inkari ba. Idan aka ce
فقد قال تعالى.
Haƙiƙa Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce.
ما كذب الفؤاد ما رأى.
Eh, haƙiƙa abin da zuciyar manzon Allah ta gani ba ta yi musu da shi ba, ba ta yi musu ba.
فقد جعل ما رآه للقلب.
Eh, haƙiƙa an sanya abin da shugaba tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ya gani da zuciya ko a zuciya.
وهذا يدل على أنه رؤيا نوم.
To abin da aka sanya abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani a zuciyarsa, to wa haza, wannan ya dillu ala annahu ru'ya naumin wa wahayu, wannan ru'ya ce ta wato gani ta bacci, wa wahayin kuma wahayi ne.
لا مشاهدة عين وحس.
Ba wai mushahada ce ta ido ba, gani ne na ido, wa hissin da riska.
قلنا.
Sai muka ce.
يقابل قوله تعالى.
To wayannan wasu malamai ne fa suka faɗi wannan cewa ma kalabal fu'adu ma ra'a, suka ce faqad ja'ala ma ra'ahu lil qalbi, abinda Allah ya sanya abinda manzon Allah ya gani lil qalbi a cikin zuciya, wa hadha yadullu ala annahu ru'ya nawmin wa wahyi, ru'ya ce ta bacci da mafarki. Haka suka fassara wannan ayar. To sai kuma faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki yake ƙabalanta wannan faɗin da fassarar tasu.
ما كذب الفؤاد ما رأى. وما زاغ البصر وما طغى.
To abin da ka gani ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, abin da idan ka ya gani, idan ka bai bauɗe ba, wa ma daga kuma bai shigi ba. Abin da idan ka ya gani tabbas haka ya gani, kuma ya sami isbati a cikin abin da ya gani shine na ubangijinsa. Suka ce ma kazabal fu'adu ma ra'a. Wasu malaman suka tafi akan cewa ai Jibrilu ne, wasu malaman kuma suka tafi cewa Allah ya gani. To a cikin ma zagal basar wa ma daga ya fassara mana ne waccan ma kalwal fu'adu ma ra'a din.
Kuma ya tabbatar mana da haƙiƙanin abin da ake nufi a ciki, cewa duk abin da annabi ya gani idansa bai karkace ba, bai samu bauɗewa, bai karkace ba, ma ɗara kuma bai shige ba, ya samu istiƙama a cikin komai.
فقد أضاف الأمر للبصر.
Haƙiƙa a nan ka gani an raɓa lamarin da ne ma zagal basaru, a can fa ma kazabal fu'adu. To su sun kafa can hujja domin su tabbatar da zuciya ya gani, ko da zuciya ko da ruhi aka tafi, da aka gani ne na zuciya. Da wannan ayan ma kazabal fu'adu ma ra'a suka kafa hujja. To a gaba kuma sai kaɗan sai Allah ya ce mi ma zagal basaru, ai abin da idanuwanka suka gani ba su karkace ba, ba samu karkata a cikin wannan ba. Wa ma daga kuma idan ka bai yi shigi ba, ya gano abin da ba shi ake nufi ba. To Allah ya amfani da basaru a can, kuma Allah ya amfani da fu'adu a nan. To nan ana nufin basarun, an yi da basarun kuma an yi da fu'adu, da zuciyar aka yi kuma da idan ganin aka yi, ba wani bambanci a ciki.
وقد قال أهل التفسير في قوله تعالى:
Malaman tafsiri sun faɗa a cikin faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki
ما كذب الفؤاد ما رأى.
cewa faɗin ma kazabal fu'adu ma ra'a ɗin nan,
أي لم يوهم القلب قلب العين غير الحقيقة.
Ai ba a rikidar da zuciyar, ba a sawa zuciyar wahami ba da ɗimuwa.
بل صدق رؤيتها.
Ba a sawa zuciyar wahami ba, wato aina ba a sawa zuciyar da idanun wahami ba daga barin ganin haƙiƙa. Ma kalwar fu'adu ma zagal basaru, to da zuciyar da idan nan ba a sa musu wahami ba daga barin ganin haƙiƙa abin da ake so su gani. Bal saddaqa ru'yataha, bari ma dai wa'annan gabaki ɗaya ayoyin ma kalwar fu'adu ma ga ma kaza kalwar ma da sun tabbatar da ru'uyoyin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani.
وقيل ما أنكر قلبه ما رأته عينه.
Aka ce To zuciyarsa ba ta yi inkarin abin da idanunsa suka gani ba, shine abin da ma kazawar fu'adu ma ra'a yake nufi. Zuciyar manzon Allah ma an kara qalbuhu ma ra'atu aynuhu, zuciyar ba ta yi inkarin abin da idan ya gani ba.
صلى الله عليه وسلم.
Allah ya ba mu ganewa. Allah ya sa mu dace. Allah ya ba mu albarka annabi, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara wa annabi daraja, wasila da fadila fil jannati. Allah ya sa mu cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara wa iyayenmu lafiya. Allah ya saka wa iyayenmu da shahanninmu da alkhairi. Allah ya musu liɗifi zahiri da baɗini, duniya da lahira. Albarka annabi sallam. Allah ya raba mu da su lafiya. Albarka annabi sallam. Allah ya muku liɗifi da fatahi zahiri da baɗini sama ma'ana. Albarka annabi sallam. Allah ya sa muna daga cikin bayin da Allah yake yantawa. Allah ya ba mu lafiya, zaman lafiya, lafiya da zama lafiya a cikin ƙasashen mu ɗin nan baki ɗaya. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Maulan mu Shehu Zawiya, Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ya ja min da kwanan sa, ya masa rufi mai albarka, ya sa su gama lafiya. Sai da umma, Allah ya ƙara mata lafiya, ya ja min da kwanan ta, ya mata rufi mai albarka, ya sa su gama lafiya suka da imani. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya ba mu dacewa. Albarka annabi. Na'am, adda. Fatiha, salatul Fatiha. Allah. Amin. Alhamdulillah.